Wannan shayin za ki haɗa shi ne, uwar gida, ke da 'ya'yanki da mai gida gaba ɗaya. Kar a sake ba a samun irin wannan shayin da zan faɗa a cikin gidajenku. Wannan shayin yana raga-raga da malaria da typhoid. Wannan shayin idan aka haɗa shi ana amfani da shi a gida, duk wasu ƙananan cututtuka waɗanda iska suke jawowa ake shaƙa da wanda ake shaƙa da wato a cikin abin da ya shafi shara, abin da ya shafi wasu iskoki da suke tasowa ko hayaƙi masu guba, idan ana shan wannan shayin zai wanke ƙwaƙwalwarku, zai wanke system ɗinku. Insha Allahu ba za a riƙa samun yawan lalure-lalure a cikin gidanku ba. Musamman ga wanda suke da shara a cikin gida, ƙudaje su ta hawa suna ebowa suna kawowa cikin abincinku, ko kuma masu yara su riƙa sa fo, yaro ya hau fo yana bayan gida, a je a wanke a bar shi a gurin, ƙudaje su ebo su dawo da shi. Duk irin waɗannan cututtukan idan kuna amfani da waɗannan ganyayyakin guda biyu, wannan shayin kar ku saki ya zamanto bai dawwama a gidajenku kuna amfani da shi ba, domin yana da matuƙar mahimmanci wanda mutane miliyon dubbai sun gwada wannan shayin kuma yana amfani. Allah ya sa kuma ku haɗa. Abubuwa guda biyu kawai ake samu shine, na farko za a samu ganyen gwaiba, ganyen gwaiba, sannan za a samu ganyen gwanda, ganyen gwanda. Waɗannan abubuwa guda biyu su rak za ku samu. Ya za a haɗa shi shine, musamman idan aka ɗebo ganyen gwaiba kamar guda 12, sai a ɗauko wato ganyen gwanda guda ɗaya babban nan ya isa, sai a haɗa su a wanke su da gishiri. Bacin an wanke su sai a haɗa su a guri guda, a tafasa su da ruwa lita 6, lita 6, galan 1.5, galan 1.5. Idan aka tafasa shi sai ya zamanto an dafa shi zai minti 25 ko minti 20 yana dahuwa. In ya dahu sai a tace, sai a samu mazubi a zuba. 'Yar uwa, in za a sha a ɗinɗima, ke da mai gida da yara, in ya ƙare a ƙara a ci gaba. Za ku gode insha Allahu rabbi, kuma za ku ga yadda rayuwarku za ta canza. Allah ya sa ku haɗa. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.
Kaina idan na tashi sai ya riƙa ƙaiƙayi, ko kuma idan na zo ina taje kan sai wani gari ya riƙa yana ya danƙare yana fitowa, ko kuma idan na je kitso sai in ji kan yana ta wani mugun ƙaiƙayi, yana wani kuɗa yana ƙaiƙayi, in ta susa. Ni ba ƙwarƙwata nake da shi ba, ni ba wani abu nake da shi ba, amma kaina ya ta ƙaiƙayi, na dingi sa hannu kenan ina abin nan. Amosani kenan. Amosani yana ɗaya daga cikin abin da yake sa gashi ya riƙa zuba, yana ɗaya daga abin da yake sa kai ya dingi ƙaiƙayi. In namiji ne haka nan zaka ga gashin yana zuba, in mace ce ita ma haka nan zaka ga gashin yana zuba. Sai mata je tsifa, idan ka ga gashin da za ta fitar da shi a wajen tsifa yana da yawa. Ga masu fama da wannan amosani na kai, ga abu guda biyu da za ku yi amfani da shi. Insha Allahu rabbi aka ci gaba da yin shi tsawon sati 2 zuwa sati 3, wata ɗaya, malamai suka ce za ka rabu da wannan amosanin gaba ɗaya insha Allahu. Abubuwa guda biyu ne za a haɗa. Za a samu ganyen wato magarya, sai a daka shi ya zama gari, in kuma ana da garin ya fi kyau sai a yi amfani da shi. Za a samu cokali ɗaya babba, sai a samu ruwa kofi 2, sai a tafasa wannan garin wato ganyen magarya, sai a tace. Idan mace ce za ta riƙa ɗiba tana zubawa a kanta tana tajewa, za ta riƙa zubawa tana tajewa tana, amma sai an tace. Idan namiji ne so ake yi aski, in yi aski sai ya ɗibi wannan garin magarya ya dafa shi, ruwan in ya ɗan huce sai ya wanke kanshi da shi. Idan aka wanke kan, idan mace ce ta riga ta gama wanke kan, ta caje kan ya bushe. Ana son in tana da abin da za ta busar da kanta busar, in babu ta goggoge ya bushe. Haka namijin ma bacin an busar da kan sai a samo olive oil. Menene olive? Shine wato man zaitun. Sai a ɗiba sai a riƙa shafawa a kan. Kana yin wannan insha Allahu rabbi, malamai suka ce tsawon wata ɗaya kowane irin amosani ne yake sa maka dandruff, yake sa maka ƙaiƙayin kai, yake sa miki ƙaiƙayin kai, za ki rabu da shi insha Allahu. Muna fata a gwada, in an gwada kuma yayi a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Ma'assalam.